Kun ga wannan dantsaleliyar mota da kuke kallo, saurayin Samha M Inuwa ne ya danƙara mata a bikin birthday nata. Bayan motar ma, wata hajiya a wajen ta mata kyautar kujerar umara. Amma kafin mu je ga batun Samha M Inuwa, kun san me ke faruwa tsakanin Najeriya da kuma ƙasar Afirka ta Kudu, wato South Africa? Wani abu ne wanda yake faruwa a yanzu haka da ya ɗau hankali matuƙa. Wato wani ɗan ƙasar South Africa ne, Afirka ta Kudu, ya fara prank wa 'yan Najeriya. Yana zaune a ƙasarsa ta South Africa, sai ya yi odan mota na Bolt. Ka san za ka iya yin odan mota ta zo ta ɗauke ka ta kai ka duk inda kake so. To yana zaune a ƙasarsa ta South Africa, ya yi odan mota, sai ya ba da location inda za a zo a ɗauke shi. Misali, ya ci ba da wata anguwa da za a zo a ɗauke shi a cikin garin Kano misali, ko a Abuja. Sai da mai motan ya zo, sai ya cancel order. Ya yi posting ɗin wannan abun a Twitter. Yana raha yana dariya cewa ga shi yana ƙasar sa ta South Africa, ya yi odarin mota, ya zo ya cancel. Sai suka ci gaba da yin haka, suka ci gaba da yin haka. A'a, suka riƙa ɓata wa direbobi lokaci da mai da sauransu, musamman ka san yadda mai yake tsada a Najeriya da sauransu. Kamar yadda wannan direban da kuke gani yake ƙorafi, yake cewa a rana ɗaya an masa oda ana canceling sama da 30. Wannan direban ɗan Najeriya.
Names.
No problem. Since you want to destroy my life, I will destroy you.
Ai kuwa da ganin wannan batu, dama 'yan Najeriya a irin wannan abun ai ba ƙafar baya ba ce. Dama sau nawa ana samun zani ba bikin ɗaurawa. Sun manta cewa 'yan Najeriya muna da kimanin mutane sama da miliyan 200. Alhali mutanen South Africa mutanen su ba su wuce mutum miliyan 50 ba. Ai 'yan Najeriya ko shi kenan. Sai suka shiga ordering kawai na motocin Bolt da Uber a South Africa. Sai da suka tsaida al'amura cik a South Africa saboda suna ordering motoci suna cancel. Kamar yadda kuke gani, wannan tarin motocin 'yan Najeriya ne, suna Najeriya su suka yi odan waɗannan motocin, suka zo ɗaukan su, suka bar su a tare a guri guda. 'Yan Najeriya kenan. Ba a tsokano mu a zauna lafiya. To Allah ya kyauta. Ita kuma magana akan Samha M Inuwa, bikin zagayowar haihuwarta ta gudanar a ranar 23 ga watan wannan Agusta, inda aka samu halartar mutane da dama, wanda a ƙarshe wani saurayinta ya aiko mata da dalleliyar wata mota wanda ta samuwa dar a Naija. Baya ga wannan ma, wata hajiya ta mata kyauta ta kujerar umara. Ga dai wani yanda bidiyon ya gudana, yanda bikin ya gudana a wani bidiyo da MJ Talent ya wallafa.
Wannan shine birthday na Samha M Inuwa. Kamar yadda kuke gani, ga yanan tana zaune a wajen birthday ta, ta ci ado, ta ci kwalliya. Nan kuma a bakinta ne, wato Hajiya Hauwa Waraka, da ta kawo mata gaisuwa da taya murnan ƙarin shekara da rage shekara. Kafin ka ce mene, na hango Mai Wushirya, shi ma ya halarci wajen wannan biki. Na hango Jidda Auta tare da Maryama, su ma sun halarci wannan waje. Nan Abdul Gaye ne da Baba Sadiq tare da Boti suna jiran a kawo abinci. Don su in dai ka gansu a wajen biki, sai sun tabbatar ma za a ci abinci suke zuwa. Ga nan sai kwalalo ido suke yi. Mu je zuwa. Kafin ka ce menene, Naziri Mai Atamfa ya fara waƙa a wajen. Birthday girl ta fara cashewa tana juyawa kamar yadda kuke gani. Ga wata kawar birthday girl nan ta zo za ta ba da nata gift ɗin. Ga nan ta ciro rafan kuɗi ta saka, ta ƙara ciro wani rafan ta saka. Na ce kai ga masha Allah, Sama fa ta samu masoya wanda suka taya ta murna a wajen birthday ɗin nan yanda ya kamata. Saboda haka ni ma in Allah da zan shirya nawa birthday saura kuma ku ce ba za ku zo ku taya ni murna ba, ba za ku kawo min gift ba. Yanan tana ta zubawa fa, ta ki daina zuba wannan kuɗin domin an ce babu manne, kana mannawa za a manna ka kai ma a EFCC a zo a riƙe ka. Shi yasa aka bi doka, aka bi ka'ida. Ga yanan kamar yadda kuke gani tana rawa, Mai Zire Mai Atamfa yana waƙa a wajen. Ga yanan ya cika jama'a, ana ta rawa ana cashewa kamar yadda kuke gani. Ga Mai Wushirya nan ya zo ya shiga cikin wajen rawan, ya shige tsakiyar mata, ya je yana nashi mannan, saboda shi ba zai siya kek ba, ya dan manna dai 1000, 2000 kenan. Ga ta uku can na ga ya manna. To iya abin da Mai Wushirya ya sa a wajen kenan. Nan ga Hajiya Waraka nan tana cashewa ita ma a wajen birthday, ta ce ba za a batta a baya ba tare da ‘'ya'yanta. Zan ce ga wannan ita ma tana rawa da ‘'yar gajeruwa ma suna cashewa. Bayan Nazir Mai Atamfa ya gama waƙa, sai aka kira Baby Kimino Kwash Kwash, ni ma miki kwash kwash, wato Sabon Oji. Ga yanan shi ma haka yana cashewa a wajen, yana rawa tare da ‘'yar amshinsa. Ga birthday girl nan tana zaune ta tankwashe kafa ta yi zamanta.
Ana cikin nan sai ga G-Fresh ya shigo da iyalansa, ana rawa ana cashewa, Boti yana mashi manne, G-Fresh na dukan kan Boti. Mu je zuwa waje fa, kafin ka ce mene ya rikice ya haɗe, kawai rawa ake, cashewa ake a wajen nan. Gaskiya alhamdulillah, masha Allah, mutane sun zo sun taya Samha munna sosai. Kafin ka ce mene sai ga Bari Sele, shi ma Bari Sele kamar yadda kuke gani ya rera wakan birthday da ya ma Sama. Wow, kaga yadda Sama ta yi kyau anan, inda ka san in ce ina son ta, amma matsalar na san fenti ne ta shafa, tana zuwa ta wanke za ta dawo yanda take. Saboda haka mu je zuwa, Bari Sele ana ya ci gaba da rero wakan shi na birthday na taya munna ga Samha M Inuwa. Kamar yadda kuke gani nan kuma wasu ne ga yanan su ma suke bada nasu gifts ɗinsu, ga yanan suna ta zubarwa, suna ta zubawa, suna ta zubawa, suna ta zubawa, suna ta zubawa. Na ce wannan kuɗi anya bai masan hayawa ba. Ba a nan take ba fa, za ku ji babban kyauta da aka ba Samha M Inuwa. A cikin wajen nan akwai wata hajjaji wadda ta zo ta ba Samha M Inuwa kujeran umara kyauta. Sa'an nan akwai kyauta na musamman, kyautan da ya fi kowane kyauta a wajen nan. Wannan sai a ƙarshen bidiyon nan zan nuna muku shi, ku biyo ni mu je zuwa nan. Kamar yadda kuke gani, Aisha Umaira ne, ga jikan malam nan shi ma yana tsaye, ga Alhaji Warkalcan Warkallan APC, shi ma ya halarci wannan taro amma bai sai kek ba. Kamar yadda kuke gani nan ga MC nan, Malam Ibrahim Sharu Khan. Nan kamar yadda kuka gani lokacin da za a yanka kek ne, ga 'yan mata nan da suka yi anko sun dandalo a bayan a birthday girl. Ga Abdul ga can na hango shi yana ɗaukan bidiyo, dama aikinsa kenan. Ga birthday girl nan lokacin da aka yanka kek, ga nan an yanka, kowa yana murna yana farin ciki. Alhamdulillah, masha Allah. Kamar yadda kuke gani ga yana aka ɗaɗɗauka kek a wajen mutane da yawa, kowa ya ɗaɗɗauka nasa ya guggutsira ya ci. Ni ma dai na ci nawa kek, alhamdulillahi. Allah Ubangiji ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Ina taya ki murnan birthday. Kamar yadda kuke gani ga Aisha Umaira nan tana hotuna a waje yanda ya kamata. Sai
Wato Sama ta musamman ce a gurina. Ta wuce duk yadda kuke tunani. Saboda haka na ba ku har Sama kujerar umara, insha Allahu za ta tafi Saudiya.
Yanzu jama'a, wannan motar ita ce wadda aka ba wa Sama a gurin birthday ɗinta. Yanzu ka je ka haska mun bayan ta, GLK ce. Je ka. Idan ka haska ka dawo nan ina GLK ce, ka haska duk balan saman su gani. A ban mata kayan ta, hakkin ta ne. Hakkin ta ne.
Hakkin ta ne.
A ban mata kayan ta.
A ban mata kayanta. A ban mata kayanta. A ban mata kayanta.
Kayan ta sama. Hakkin ta ne. Kayan ta sama. A ban mata kayanta. A ban mata kayanta. Kun ga lambobinta? To Allah ya ƙara. To jama'a, kada ku manta, wannan ita ce motar da aka ba wa Samha a gurin birthday ɗinta, GLK. Kai ne ka bata?
Saka saka.
Kai ne ka bata?
Aike ne ni.
Dan aike ne kai?
Dan aike ne.
To fa lillahi alhamdu jama'a, bara mu nuna muku motar ku gani. La ilaha illallah. Oh shit, oh my God. Kun ganta, sabuwa ce kal, ga lambobinta. Kun ga lambobinta? To Allah ya ƙara sutura, Allah ya rufa asiri.